Auzubillahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwana wannan na Juma'a masu tarin albarka. Tana ƙara dawowa da wani mashahurin sirri, babban sirri, sirri mujarrabi, sirri akan mallaka. Eh, abin da yake ta damun mu kenan. Amma 'yan uwa da dama sukan ta maganar a ba da mallaka, a ba da mallaka mai sauƙi kuma. To insha Allah wannan mallaka ce mai sauƙin gaske kuma nan take yanke cikin yardar Ubangiji in dai ka bi ƙa'idodin. Eh, ko ka yi, ko ki yi, ko ka sa ama ko ki sa a miki. Cikin yardar Ubangiji in dai an yi wannan, to za a ba da, mutum zai yi mamaki wannan sirri. Eh, cikin yardar Ubangiji. Dan gaskiya ba mu taɓa kawo irin wannan sirrin ba a wannan gida mai tarin albarka, mai tarin falala. Eh, to 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba zan yi bayani akan sirrin shine. Akwai arayi tallazi ana rubuta ta ƙafa bakwai. Ƙafa bakwai ake rubuta ta idan an rubuta, idan ana rubuta ta duk aya za a sa sunan wanda ake so a mallaka ko waɗanda ake so a mallaka ko sun kai suna, duk aya za a sa sunayensu. Eh, ƙafa bakwai. Ana so a samu kamar kwana 3 ana yi. Eh, aka samu tsawon kamar kwana 3 ana yi. Yadda ake wanke rubutun lemon tsami ake samu, ake wankewa da shi. Ma'ana in ka yanka shi za ka dinga wankewa da shi. Amma da ruwan ka a gefe kaɗan dinga zubawa kaɗan amma da lemon tsami ake wankewa. Idan an wanke shi ya wanku da tsawon kwana 3 ana yi ƙafa bakwai bakwai ɗin sai a amma rubutun yadda ake shansa ba wai a zaune ake yin sa ba. Idan ka wanke za ka sha shi, za ka kalla alƙibla. Idan ka kalla alƙibla a tsaye za ka sha rubutun, a tsaye za ka sha rubutun. In ka sha rubutun tsawon kwana 3 to insha Allahu duk yadda suke ko yadda yake ko yadda take ko yadda yake, insha Allahu in dai ka yi wannan sirrin sai ya zo ya same ka. Wannan mallaka ce sahihin mujarrabin. 'Yan uwa a dage a yi ƙoƙari a yi cikin yardar Ubangiji. Izinin yin aiki da wannan shine idan kai sabo ne a wannan gidan ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin ganin duk lokacin da muka saki sabon sirri za ka ji insha Allahu. Kuma sannan akwai sirrika da za mu kawo muku daban daban a wannan gida mai tarin.